Na kana shi ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس بغير الحق. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض، ومن يضلل الله فما له من سبيل. وتريهم يعرضون عليها خاشعين من الظل ينظرون من طرف خفي. وقال الظالمون
استجيبوا.
وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. وتريهم يعرضون عليها خاشعين من الظل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين خسروا أنفسهم قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو جمعة 14 ga Ramadan, hijira ta 1446, daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2025. Za mu shiga tafsirin Suratu Shura insha Allah. Kuma karatunmu na yau yana ɗauke da bayanin nauyin sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim.
حميم عين سين قاف.
Haka.
كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Hamim ain sin qaf. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kadhalika yuhi ilaika, kamar haka Allah ya yi wahayi gare ka, kamar haka Allah ya yi wahayi gare ka. Kaga yana magana ne da Annabi Muhammad. Idan aka ce kamar haka, me ake nufi? Ya samu bayanai daban-daban. Daga cikin bayanan akwai na al-Imam Tabari wanda ya kawo a tafsirin wannan sura. Wato akwai malaman da suke cewa abin da Allah yake cewa haka za yuhi ilaika ya Muhammad wa ila alladhina min qablika min anbiya'ihi, yanda aka maka wahayi haka aka yi ma annabawa da suka zo kafin ka, haka su ma aka yi musu wahayi. Wannan suran tana ɗauke da bayani ne game da wahayi da aka yi ma Annabi Muhammad. Da kenan Allah yake cewa babu bambanci a tsakaninka da sauran annabawa. To sai aka samu waɗanda ke gani tunda sai da Allah ya ce hamim ain sin qaf, sai ya ce kazalika. To wannan sai ya nuna cewa qad uhiyat ila kulli nabiyyin bu'isa. Wannan suran ko dai gaba ɗayanta ko kuma waɗannan harufan da Allah ya fara kawowa ba Annabi Muhammad ne kaɗai aka bashi ba. Allah ya taɓa saukar da su ila alladhina min qablihi min anbiya illah, waɗanda Allah ya aiko kafin aiko Annabi Muhammad. Wato Allah ya yi wahayin waɗannan harufa hamim ain sin qaf, ko kuma Allah ya yi wahayin wannan suran gaba ɗayanta, kazalika yuhi ilayka wa ila allazina min qablika. Kaga ya nuna kamar hakan Allah ya maka wahayi kuma ya wahayi ga waɗanda suka zo kafin kai. Kaga ya nuna kenan wannan suran Allah ya taɓa saukar da ita a da, ko dai gaba ɗayanta ko kuma farkonta. Don wannan magana ta zo a haka, akwai waɗanda ke da wannan fahimta, inna hamim ain sin qad uhiyat ila kulli nabiyyin bu'isa. Wannan sura, Suratu Shura, Allah ya saukar da ita ga duk wani annabin da ya aiko a duniya, kowane annabi. To wannan akwai wannan fahimtar ƙwarai. Sannan kuma wannan fahimtar tana da dalilai. Don kuwa kar ka ɗauka Alƙur'ani nan gaba ɗaya yadda kake ganin sa manzon Allah ne kaɗai aka bashi, ba gaba ɗayansa ba ne. Akwai wasu sassan Alƙur'ani waɗanda Allah ya ba da su ga wasu annabawa. Akwai sassan Alƙur'anin da babu shakka babu wanda Allah ya taɓa ba ma sai Annabi Muhammad. Abin da ke gwada maka haka shine wani hadisin Abdullahi bin Abbas da aka samu. Abdullahi bin Abbas yake ba da labari, ya ce bainama Jibrilu alaihi salam qa'idan inda nabiyyi. An taɓa samun lokaci mala'ika Jibrilu yana zaune kusa da Annabi Muhammad, ya zo ya zauna da manzon Allah, suna zaune, sami'a naqiban min fawqihi, sai manzon Allah ya ji wata ƙara ta sama, ƙaran mai tsanani. Farafa ra'sahu, sai ya ɗaga kansa, mala'ika Jibrilu sai yake cewa haza babun mina sama'i futihal yauma, ga wata ƙofa an buɗe ta a yau, lam yuftah qattu illa al-yawma, ba a taɓa buɗe wannan ƙofar ba sam sai a yau. Mala'ika Jibrilu ne ke gaya ma Annabi Muhammad saboda sun ji wata ƙara a sama.
Don haka dai daga kai sai ce, to ga wata ƙofa na a sama an buɗe ta, ita wannan ƙofar ba a taɓa buɗe ta ba kafin yau. Wannan ya tabbatar ma sama tana da ƙofofi, kuma ana buɗe su ana kullewa. To mala'ika Jibril yana kallo, fa nazala minhu malakun, sai ga wani mala'ika ya sako ta wannan ƙofan. Wani mala'ika ne musamman ya sako ta wannan ƙofa. Faƙala, sai mala'ika Jibril ya ce, to kuma na biyu, haza malakun nazala ilal ardi, ga wani mala'ika yana saukowa doron ƙasa, lam yanzil qattu illa al-yawma. Shi wannan mala'ikan bai taɓa sauka ƙasa ba in ba yau ba. Kaga ƙofar ba ta buɗe ta ba, sannan mala'ikan da ya sauko ta ƙofar bai taɓa saukowa ba. Mala'ika Jibril yana kallo, sai ga mala'ikan nan ya iso majalisin manzon Allah. Fa sallama, yana zuwa sai ya sallama. Kaga kenan sai da ya annabi Muhammad sallama. To da suka amsa sai ya ce, abishir bi nuraini, albishirinka ga wasu haske guda biyu Allah ya baka, utitahuma, Allah ya baka wani haske guda biyu, lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, ba a taba ba ma wani annabi kafin kai ba. Ka ji kalmar da ya faɗa shi wannan mala'ikan, ga wasu haske guda biyu an baka ya kai Muhammad, wannan haske ba a taɓa ba da kyautansa ga wani kafin kai ba. Sai mala'ikan ya ce waɗannan haske guda biyu, fatihatul kitab, suratul fatiha, wa khawatimu suratul baqara, sai kuma ayoyin ƙarshen suratul baqara daga amanar rasul zuwa ƙarshe. Waɗannan da fatiha da amanar rasul, mala'ikan ya ce lam yu'ta ma nabiyyun qablaka, ba a taɓa ba ma wani annabi kafin kai ba. Kaga kenan fatiha khususiya ce ga manzon Allah. Kuma da aka ce ƙarshen bakara, ai ba a ce duka bakaran ba, ba a ce duka bakaran ba. Ƙarshen bakara ba a taɓa ba ma wani annabi ba in ba annabi Muhammad ba. To sai mala'ikan ya ce lan taqra'a bi harfin minhuma, ba za ka karanta harafi ɗaya daga cikin ayoyi guda waɗannan surorin kashi biyu ba. Saboda in ka dubi fatiha addu'a ce, amanar rasulu ma addu'a ce. To duk abin da ka roƙa a fatiha da kuma abin da ka roƙa a amanar rasul, illa u'titahu, Allah zai baka shi. Wannan mala'ikan haka yake ga annabi Muhammad. Saboda haka yasa da fatiha da amanar rasul suna daga cikin addu'o'i waɗanda in ka yi su ana fatan ijaba. Hadisin yana sahihu Muslim, hadisin 339. Da wannan hadisin yasa malamai suka gane cewar lallai ashe akwai wasu sassan alkur'ani wanda Allah ya ba da shi ga wasu annabawa. Gashi dai alkur'ani ne Allah ya saukar da littafin gaba ɗaya ga annabi Muhammad, amma cikin alkur'ani akwai wasu gurare waɗanda Allah ya taɓa kyautansa ga wasu manzanni kafin zuwan manzon Allah. Ai shi yasa ka je ke cewa an baka haske guda biyu. Waɗannan haske guda biyu lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, ba taɓa ba ma wani annabi kafin kai ba, ba a taɓa ba ma wani annabi kafin kai ba. Ashe kaga akwai waɗanda an ba ma wani annabin, amma dai waɗannan biyun da fatiha khususiyya ce, da ƙarshen bakara ba taɓa ba ma wani annabi ba sai dai annabi Muhammad. Da wannan misali na farko kenan. Misali na biyu kuma, Abdullahi bin Abbas har yanzu ya ce lamma nazala, lokacin da Allah ya saukar da sabbi hisma rabbikal a'la, kala sai Abdullahi bin Abbas ya ce kulluha, kaga sabbi gaba ɗaya suran fi suhufi Ibrahim, gaba ɗaya tana suhufi Ibrahim. Saboda haka yasa in ka dubi ƙarshen suratul a'la zaka ga Allah ya tabbatar da wannan. Abdullahi bin Abbas ya ce sabbi hisma rabbikal a'la, ya ce fi suhufi Ibrahim. Sai ya ce kuma lokacin da Allah ya saukar da suratul najmi, wan najmi idza hawa, ya karanta har sai da iso wa Ibrahim allazi wafa Allah taziru waziratun wizra ukhra, sai ya karanta sai ya je inda Allah yake cewa haza nazirun minan nuzuril ula. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce to wannan kaga ya nuna maka kar ka ɗauka wai yau aka fara saukar da shi, a'a, Allah ne sai da ya karanta Daga farkon najmi zuwa nan sai ya ce haza nazirun minan nuzuril ula. Wannan yana daga cikin gargaɗi da aka saukar wa mutanen farko. Kaga kenan ba wai farkon saukan suratul najmi farkonta kar ka ɗauka ta sauka ne ga Annabi Muhammad shi kadai. A'a, Allah ya saukar da wannan hatta a littafan farko. Kuma al-Imam al-Hakim ya ruwaito hadisi ne yake cewa hadha hadisun sahihul isnad. To idan kana so ka ga ire-iren waɗannan gurare a cikin Alƙur'ani waɗanda dama can an taɓa saukar da su a wasu surori, ai in ka lura hatta suratul namli, innahu min Sulaimana, me Allah ya ce? Wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Saboda ka yi nuna maka hatta basmala ashe ba wai Annabi Muhammad kaɗai aka bawa ba, wanda an samu sahabbai da ke faɗin wannan, Annabi Sulaiman ya samu. So idan kana son gani ire-iren waɗannan sassa na Alƙur'ani, sai ka nemi ulumul Qur'an, al-itqan fi ulumul Qur'an na al-Imam Suyuti. In ka dubi mujallar na farko shafi na 116 zaka gani. To don haka akwai malaman da suke ganin abin da Allah ya fara wannan sura da shi, Hamim, Ain, Sin, Qaf, waɗannan kazalika yadda ka ji su, yuhi ilaika, yadda aka yi ma wahayi, wa ilal ladina min qablika, waɗanda ma Allah ya aiko kafin kai su ma an ba su wannan. So akwai masu wannan fahimta, amma hakika wannan fahimtar ba ita ce mafi inganci ba. Fahimta mafi inganci shine Allah yana magana ne game da wahayi. Saboda haka babban abin da suratu Shura take karantarwa shine tabbatar da wahayi ga Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Wa yayi wahayi ga manzon Allah? Sai Allah ya ce Allahu al-Azizu al-Hakim, Allah mabuwayi mai hikima. Kaga kenan sunan shi Allah. Da aka ce al-Azizu, babu abin da ya gagare shi. Sannan kuma al-Hakimu, duk abin da ya tsara akwai hikima, sai dai in kai baka gane ba. Allah ka ba mu fahimta. Me ya ce a gaba?
له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز وهو العلي العظيم.
Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Kaga idan kana ce Allah ya saukar da wahayi ga Annabi Muhammad, zaka ce to waye Allah? To sai ake gaya maka lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa nashi ne. To me wannan ikon shi ya aiko manzon Allah. To kuma sai ya ce wa huwal Aliyu, duk da haka baya ga waɗancan siffofi, Allah Maɗaukaki ne, al'azimu mai girma. Allah mai ɗaukaka ne, babu abin da ya fi shi ɗaukaka, shi yasa ake kiransa al'a'la, al'azimu, Allah mai girma, babu abin da ya fi shi girma. Mai Allah ya ce a gaba?
يكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna, sammai suna kusan tsatsagewa ta samansu. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim, ga mala'iku suna tasbihi da godiya ga Allah mahaliccinsu. Wa yastaghfiruna liman fil ardi, suna neman gafara ma waɗanda ke doron ƙasa. Mala'iku suna neman gafara, gafaran Allah ma waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa. Ala inna Allah huwal ghafurur rahim. Ku sani Allah shine mai yawan gafara, Allah shine mai yawan jinƙai. To wannan guri kaga Allah yake bayyana mana shi ya aiko Annabi Muhammad, shi ya wahayi gare shi. Sai da ya gama faɗa sai ya ce to sammai suna kusan tsatsagewa, mala'iku suna tasbihi, suna zikirin Allah, suna neman gafaransa. Me yasa sama ke neman tsatsagewa? Me dalili? To wannan guri ya samu fahimtar malamai da dama, fahimtar malamai daban-daban, saboda ƙarara Allah bai fito ya bayyana abin da ya sa sama take ƙoƙarin tsagewa ba. In ka lura da yadda Allah ya jera magana, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-aliyyul azim, sai ce takadu samawati yatafattarna, Sammai suna kusan tsatsagewa, min fawqihinna, ta saman su. To me yasa sammai suke neman tsatsagewa? Kaga ba a bayyana wani abin da ke zai iya gaya mana ba. To za ka gani kamar misali Muhammadu Laminu Shankiti, tafsirin Adwa'ul Bayan, a mujallar na 7 shafin 39, domin shi wannan malamin Allah ya ma iliminsa albarka ƙwarai, duk bayanin da ya yi za ka ji bayani ne mai gamsarwa. Ya ce wa alam anna sababa muqarabati samawati litafattur fi hadhihi al-ayati al-karima, me yasa sammai ke ƙoƙarin tsatsagewa? Bayanin da ya zo a cikin wannan aya sai ya ce lil ulama'i wajhani, su malamai suna da fuskoki guda biyu da suke yin bayani. Me yasa sama ke ƙoƙarin tsagewa? Me yasa? To bayani biyu ne malamai ke gabatarwa. Ya ce alwajhul awwal, fuska ta farko, kuma dukansu hujjojin, dukkan hujjoji guda biyu din, kilahuma yadullu lahu qur'anun, akwai hujja ta ayar alqur'ani akai. Kaga kenan za a ɗauki wani sashen alqur'ani a fassara wannan gurin, tunda Allah bai bayyana abin a nan ba, to ba za a rasa bayanin a wani sashi na alqur'ani ba. Na ɗaya, abin da Allah yake cewa takadu samawatu yatafattarna, sammai suna kusan tsatsagewa, amma bai faɗi abin ba, amma akwai asali khawfan min Allah, saboda tsoron Allah. To kaga wannan tsoron Allah ai ba a kawo shi a nan ba. Sammai suna kusan su tsatsage, me yasa sama ke ƙoƙarin tsagewa? Sai a ce saboda tsoron Allah, wa haibatan wa ijlala, saboda girmama Allah. To ta ya aka yi muka samu wannan amsa? Sai ce dullu alaihi alwajhu qawluhu ta'ala, ka koma ayar baya. Idan ka dawo ayar baya zaka samu wannan amsa. Me yasa sama ke ƙoƙarin tsatsagewa? Aka ce saboda tsoron Allah. Ka dawo aya ta baya, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Me Allah ya ce? Wa huwal aliyyul azim. Allah maɗaukaki ne, Allah mai girma ne. To kaga saboda ɗaukakan Allah, uluwahu wa azamatahu sabbaba lis-samawati dhalika al-khawfa. Wannan girman Allah, wannan ɗaukakan na Allah, shi yasa sammai ke da tsananin tsoron Allah da kuma girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, hatta kadat ta tafattar, hatta sama sai da ta kusan tsagewa. Wato inda za a ce maka me yasa sama ke ƙoƙarin kusan ta tsage, sai ka ce saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abin da ya nuna wannan shine ayar da take baya, wa huwal aliyul azim, Allah maɗaukaki ne, Allah mai girma ne. To don haka in ka dawo gaba kuma, domin sai da ya ce wa huwal aliyul azim, sai ya ce takadu samawati yatafattarna min fawqihinna, me ya zo a gaba? Wal mala'ika. To idan aka ce wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardi, me munasabar shi? Munasabatuhu lima qablahu wadiha. Me alaƙar mala'iku da aka kawo a wannan guri? Don za ka kasa gane me yasa Allah ya kawo batun mala'iku a nan. Kaga Allah ya ce shi mai ɗaukaka ne, shi mai girma ne, sammai suna kusan tsatsagewa ta saman su. Kaga ana nufin ta saman 'yan adam, ta saman 'yan adam, domin ana maganan ma fi samawati wa ma fil ardi. Kaga ya hada as-samawati wal ardu, min fawqi samawati wal ardi, saman sammai da ƙasa suna ne, wato samman suna neman tsatsagewa. Sai Allah ya kawo maganar wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim, mala'iku suna tasbihi, suna zikirin Allah. Me munasabar kiran mala'iku a nan? Sai ce li'annal ma'ana anna samawati fi gayatil khawfi minhu ta'ala, sama tana cikin tsananin tsoron Allah. Wa kadhalika sukkanuha, to ba sama kadai ba, sai Allah ya ce masu zaman saman minal mala'ika, wanda ya hada da mala'iku, su ma suna tsananin tsoron Allah. Kamar yadda sammai ke kusan su tsatsage saboda tsoron Allah, to waɗanda ke rayuwa a sammai ɗin shine sai Allah ya ba da misali da su, ya kawo maganar mala'iku. Fahim yusabbihuna bihamdi rabbihim.
Me ake nufi da yusabbihuna bihamdi rabbihim? Ai saboda tsoron Allah ne. Wato suna tsarkake Allah an kulli ma la yaliqu bi kamalihi. Duk abin da bai dace da kamalar Allah ba, mala'iku suna raba Allah da shi. Wa jalalihi ma itiyanihim lahu kulla kamalin wa Jalalain. Kuma duk abin da ya zamanto kamala ce suna tabbatar ma Allah, duk abin da ya zama na ƙasa ne suna raba shi da Allah. Shi yasa idan aka ce tasbihi, raba Allah da na ƙasa, tahmidi, tabbatar ma Allah kamala. Kaga kenan wato waɗanda ke rayuwa a sama ba sa naƙasa kamalar Allah, sannan kuma ba sa jingina naƙasa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da dama abu biyu ne. Shi yasa duk sa'ilin da kaji Allah zai magana game da ibadar mala'iku, zaka ga an ce at-tasbihu wat tahmidu. Ba wai asali subhanallah alhamdulillah kaɗai yake nufi ba. Ma'anar at-tasbihu shine tabbatar da kamalar Allah. Kaga a tsarkake shi kenan, a tsarkake Allah daga kowace naƙasa. Idan aka ce at-tahmidu fa, a tabbatar mai da kamala. Don in ka dubi alhamdulillah, godiya da kake ma Allah, ai tabbatar da kamala gare shi. Kana tabbatar da babu wanda zai iya ma ni'imta ka in ba shi ba. Kaga kenan wannan kamala kake samarwa ga Allah. Amma in ka ce subhanallah, kana tsarkake Allah daga dukkan wata naƙasa, baka yarda a dangata naƙasa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To shi yasa Allah ya kawo batun mala'iku, yake nuna cewar ai mala'iku da suke zikiri, me yasa suke wannan zikirin? Khawfan minhu wa haiba wa ijlala, saboda tsoron Allah ne. Don haka inda zaka koma suratul ra'adi, da Allah madaukake ya ce wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ika, me ya ce? Min khifatihi. Ashe ka gani abin da yasa mala'iku suke zikirin Allah a nan suratul shura, saboda tsoron Allah ne. Ya aka yi muka gane? Saboda wacce aya ta 12 ta suratul ra'd, yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu. Ar-ra'du yana tasbihi, yana godiya ga Allah, wato yana tsarkake Allah daga dukkan naƙasa, kuma yana tabbatar ma Allah kamala. Sai aka ce to ba ar-ra'du kadai ba, wal mala'ikatu, sauran mala'ikun ma gaba ɗaya suna yin haka. Dalilin da yasa suke hakan, min khifatihi, saboda tsoron Allah. Saboda in ka dubi yadda Allah ma ya kawo kalmar, kai ka gane cewa ar-ra'du ɗin nan wani abu ne. Shi yasa Allah ya ce yusabbihu ar-ra'du, yusabbihu ar-ra'du, ar-ra'du yana tasbihi. Wannan dalilin yasa malamai suka ce ar-ra'du mala'ika ne, babu shakka. Saboda da karanta wurin kai ka san cewa abin da Allah yake tabbatarwa mala'ika ne. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Abdul Barri a Kitabul Istizkar, yana juz'i na 8 shafin 588, ya ce jumhur ahlil ilmi min ahlil fiqh wal hadith yaqulun ar-ra'du malakun. Galibin malamai, malaman sunna, malaman fiqhu, malaman hadisi, abin da suka tabbata shine ar-ra'du mala'ika ne. Yasjuru sahab, shi yake daka tsawa mahadari. Saboda haka idan ya daka tsawa mahadari, shi yake rarraba ruwa. Sai ce wa qad yajuzu an yakuna zajruhu laha tasbiha. Saboda haka kaga kenan abin da Allah ya nuna mana, rugugi da kake ji na hadari zikirin Allah ne, ba wai ƙara bace ta banza kurum. Rugugin da ka ji idan hadari ya haɗu, Ibn Abdulbarr ya ce wannan muryar mala'ika ne, babu ko shakka. Sunan wannan mala'ika shine ar-ra'du. Don kuwa Allah da kansa ya ce wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Ar-ra'du la ya'lamuhu an-nasu illa bidhalika sauti. Idan kana son ka san waye ar-ra'du, to babu shakka rugugi na hadari shike tabbatar maka wannan mala'ikan. Sai ce wa ja'izun an yakuna zalika tasbiha, kuma babu ko shakka yana iya zama tasbihi gare shi, ko da ke kai ƙara kake ji, amma kuma ba lalle ba ne ya zama ƙaran. Saboda cewar Allah a suratul Isra'i aya ta 44, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Komai ka sani yana zikirin Allah, amma sai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, amma ku ba za ku fahimci tasbihin ba.
To amma idan manzon Allah ya gaya mana tasbihi ne, sai mu gaskanta. Saboda haka ya tabbata, babu ko shakka, zikiri ne na Allah Tabaraka wa ta'ala rugugi da kake ji yana faruwa. Kuma malaman suna sun tabbatar da wannan. Zaka gani a sharhun Sunan Tirmizi, shine Tuhfatul Ahwazi, a mujallar 9, shafi na 290, inda malamai ke cewa sahihu annar ra'da malakun muwakkalun bi sahabi. Abin da ya inganta kenan, ar-ra'adu wani mala'ika ne wanda Allah ya wakilta masa kulawa da gajimare da hadari, yanda za a kora wato hazo, a haɗa ruwa, a saukar da shi. Wannan shine aikinsa. Kuma wannan babu shakka gaskiya ne. Waye wanda yake tafiya da hadari? Waye yake kora hazo a sama? Wallahi babu wanda yake wannan aikin banda mala'iku. Ka ɗaga ido ka ga hazo yana tafiya, kar ka ɗauka hazon da yake tafiya shi kadai. Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 24, shafin 263, ya ce al mala'ika hiya allati tuharriku sahaba. In ka ɗaga ido ka ga gajimare na tafiya ko hadari ko hazo, ya ce wallahi mala'iku ne suke tafiya da shi. Tanquluhu min makanin ila makanin. Aikin mala'iku kenan su ɗauki hadari daga nan su kai shi can. Sai ya ce ba wannan kaɗai ba, kullu harakatin fil alamil ulwi wasufli, duk wani abu da kaga yayi motsi a sama ko a ƙasa, fahiya anil mala'ika, akwai dalilin mala'ika a tare da shi. Duk abin da kaga yayi motsi. Saboda ka arra'adu sautun yasjuru sahab. Da Allah maɗaukaki yake magana akan arra'adu, sunan mala'ika ne. Sannan akwai waɗanda ke ajiye shi a matsayin muryar mala'ikan da yake daka tsawa masauran mala'iku da suke aiki a ƙarƙashinsa. To Muhammadu Al-Aminu Shankiti ya ce kaga kenan Allah ya tabbatar mana sammai suna kusan su tsatsage saboda tsoron Allah. Waɗanda ke zama a sammai, sai aka ba da misali da mala'iku da suke zikirin Allah. Me yasa suke zikirin Allah? Na Allah sai ya gaya mana min khifati, saboda tsoronsa. To wannan tsoron da mala'iku suke, tsoro da mala'iku suke, kaga ya nuna cewar halittun da suke zama a sama su ma wato suna cikin tsoro game da girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ya faɗa a Suratul Nahli aya ta 49, inda yake cewa walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin. Kaga kenan ba wai mala'iku kaɗai ba ne, akwai wasu halittun Allah a sararin samaniya. Wal mala'ika, sai da ya kawo min dabbatin wal mala'ika wa hum la yastakbirun, ba sa girman kai. Da Allah ya ce mala'iku ba su girman kai, halittun da suke sama ba su girman kai, sai ya ce ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna tsoron Allah mahaliccinsu ta samansu. Kaga ba wai mala'ikun kaɗai ba, yana nufin duk halittun da suke sama suna tsoron Allah wanda yake sama da su. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata duk abin da ake umarni gare su. Muhammadu al-Amin Shankiti ya ce fahum li shiddati khawfihim min Allah, don haka saboda tsananin tsoro wanda mala'iku suke game da Allah, wa ijlalihim lahu yusabbihuna bihamdi rabbihim, shi yasa suke tasbihi ga Allah. Ya kuma bayan wancan tsoro da suke ma Allah, ya khafuna ala ahli al-ardi, suna jin tsoro ma waɗanda ke rayuwa a doron ƙasa. Kuma wannan gaskiya ne, saboda me? Mu ba mu san Allah ba, ba mu san Allah ba, saboda ba ma ganin abin da zai gwada mana girman iko na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ma gani irin yadda mala'iku suke gani. Mala'iku suna sama, kuma Allah ya ce humul muqarrabuna, su ne na kusa da shi. Kaga abubuwan girman Allah da suka gani mu ba mu gani ba. Saboda haka yasa mutanen da ke rayuwa a doron ƙasa ba su tsoron Allah. To sai mala'iku su kuma da ke sama suka san girman Allah da irin yadda halittun sama suke tsoron Allah, da yanda ita kanta sama take ƙoƙarin ta tsage saboda tsoron Allah. Walida yastaghfiruna lahum, saboda haka yasa idan mala'iku suka ga duniya ana zunubi, sai su ta nema mana gafaran Allah. Wato tausayi ne, kamar kai ne kana ganin yaro ya doshi halaka, shi bai sani ba.
Kai ka san abin da ke gabansa halaka ce tsantsa, amma shi bai sani ba. Ko babu yadda za a yi ka hana shi, kaga sai dai ka taya shi addu'a kur. To abin da ya bambanta mu da mala'iku kenan. Mala'iku suna sama, sun san girman Allah, suna tsoron Allah, sai suna ganin mu a ƙasa ba mu tsoron Allah. Ba ma tsoron Allah, suka ce to Allah ka gafarta musu. Kaga saboda tsabar tausayi, saboda haka yasa imani yakan samar da tausayi ba wai ga ɗan adam kawai ba. Suna jin tsoro ne gare mu. Shinkitu ya ce khawfan alaihim min sakhatillahi wa iqabihi, saboda tsoro da mala'iku suke gare mu game da fushin Allah da ukubar Allah. Sai ce to amma inda zaka koma ma alqur'ani zaka gane misalin haka ai, kamar ƙarshen suratul ahzabi inda Allah madaukake yake magana game da amana. Me Allah ya ce? Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali. Mun tallata ɗaukar amana ga sammai da ƙasa. Allah ya ce ma sama ga amana zan baki, ya ce ma ƙasa ga amana zan baki. Fa abaina an yahmilnaha, sun ki ɗauka. Me yasa? Saboda sun san Allah, saboda suna tsoron Allah. Wa ashfaqna minha, sun ji tsoro. Al-ishfaqu shine al-khawfu. Wa ashfaqna minha, kaga sun ji tsoron karɓan amanan. Wannan ya nuna cewar waɗanda ke rayuwa a sama sun fi mu tsoron Allah. To saboda haka yasa lokacin da Allah ya ba su amana ba su ɗauka ba. To in ka dubi wannan aya da muke karantawa, Allah ya ce yastaghfiruna liman fil ardi, shi yasa mala'iku suke neman gafara ga waɗanda ke rayuwa a doron ƙasa, ya'ani li khususil ladina amanu minhu. To wannan kalmar da aka ce yastaghfiruna liman fil ardi, suna neman gafara ma waɗanda ke doron ƙasa, kaga in ka ji kalmar sai ka ɗauka har da kafirai. A'a, wannan muminai kaɗai ne. Mala'ika ba zai roƙa ma kafiri gafara ba. Li khususil ladina amanu minhu, waɗanda suka yi imani kaɗai su ne mala'ikun suke nema musu gafaran Allah. Yastaghfiruna liman fil ardi, ai saboda sai wanda ya bi hanyar annabawa shine wanda za a roƙa masa Allah. To nan Allah bai bambanta ba. In ka duba za ka ga abin da Allah ya faɗa shine mala'iku suna neman gafara ma wanda ke rayuwa a doron ƙasa, illa iyaka. Masu rayuwa a doron ƙasa kuma akwai musulmai akwai kafirai. To amma shi Alƙur'ani sashinsa yake fassara sashi. Saboda haka sai koma suratu Gafir da muka karanta aya ta 7. A nan ma Allah ya faɗi magana mai kamar wannan, amma waccan magana sai ta fassara wannan. Allah ya ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, waɗanda suke ɗauke da al'arshi da mala'iku da suke kewaye da al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi da godiya ga Allah, wa yu'minuna bihi, kuma suna gaskanta samuwar Allah. Sai aka ce wa yastaghfiruna, suna neman gafara. Me aka ce? Lillazina amanu, suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani. Amma in ka dubi nan fa, Allah ya ce yastaghfiruna liman fil ardi. To kaga kenan tunda an ce mala'iku suna neman gafara ga wanda ke doron ƙasa, sai ka koma waccan aya sai ka ɗauko sai ka fassara wannan. Idan aka ce wanda ke doron ƙasa, ana nufin wanda ya yi imani, ba duka mutane ne mala'iku suke neman musu gafara ba. Domin abin da ya sa, saboda cewar Allah lillazina amanu, kuma in ka duba da ya ce liman fil ardi, wa yazidu zalika idahan qawluhu ta'ala anhu annahum yaquluna fi istighfar lil mu'minin, yanda suke neman gafaran, yaya suke neman gafaran ga muminai, shine Allah ya ce faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilaka, ya Allah ka gafarta ma waɗanda suka tuba, waɗanda suka bi hanyarka. Kaga banda kafiri kenan. Lianna zalika yadullu dalalatan wadiha ala adami istighfarihim lil kuffari, wannan ya tabbatar da cewa mala'iku ba sa neman gafara ma kafirai. To wannan fassara guda kenan, fassara guda kenan. Idan aka ce takadu samawatu yatafattarna, sammai suna kusan tsatsagewa, to me zaka fassara da shi? Na ɗaya, fassara na farko, sammai suna kusan tsatsagewa saboda tsoron Allah, saboda sammai ɗin su kansu suna tsoron Allah.
Waɗanda ke zama a sammai ɗin gaba ɗaya suna tsoron Allah. Wannan duka Allah ya bayyana mana. Kaga mun karanta suratul Nahli, walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ika wa hum la yastakbirun. Sai Allah ya ce yakhafuna rabbahum min fawqihim. Ya nuna duk halittan da take rayuwa a sama tana tsoron Allah, mala'iku suna tsoron Allah. To don haka idan aka ce sama tana kusan tsagewa, fassara na farko sai a ce saboda tsoron Allah ne. To wannan ba shakka abu ne wanda ya kamata musulmi ya suranta. Idan za a ce sammai suna tsoron Allah saboda tsananin tsoron sammai na ƙoƙarin tsagewa, me yake kwatanta maka kai ɗan adam? Ya kamata kai ma ka tashi tsaye. Allah ka samu iya tsoronka. Sai ta biyu, fassara ta biyu, sai Muhammadu Aminu Shankiti ya ce da Allah ya ce takadu samawatu ya tafattarna, sammai suna kusan tsatsagewa. To akwai fassara ta biyu, me yasa sama ke ƙoƙarin tsagewa? Sai ce min firiya, min izamil firiya, idan aka yi ma Allah ƙarya to sama sai ta nemi tsagewa. Idan an yi ma Allah ƙarya, sama tana ƙoƙarin tsagewa. Wannan kuma ya samu dalilai na ayoyin da suka zo a suratu Maryam daga aya ta 88 zuwa aya ta 93. In ka dubi yadda Allah ke magana game da nasara waɗanda ke danganta ɗa ga Allah, Allah yake magana a kansu, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce Allah mai rahama ya riƙi ɗa. Sai ya ce laqad ji'tum shay'an idda, lalle hakika sun kunzo da abu mai munin gaske. Danganta ɗa ga Allah muninsa ya isa. Sai ya kwatanta mana munin ka danganta ɗa ga Allah. Takadu samawatu yatafattarna minhu, sammai suna kusan tsatsagewa, sai aka ce minhu saboda wannan kalma. Kaga kenan idan aka ce Allah yana da ɗa, sama kaɗawa take, tana ƙoƙarin fashewa ta tsage saboda wannan kalma. Inda Allah ya jera bayani, wa tanshaqqul ardu wa takhiru jibalu hadda an da aulir rahmani walada. Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai kamata Allah ya riƙi ɗa ba, bai kamata ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abada, babu wani abin da ke cikin sammai da ƙasa face yana zuwa ga Allah a matsayin bawa. Yaya kuma za a ce akwai ɗa na Allah a cikin halittunsa? To gayatu ma fi hadhal wajhi. Saboda haka in ka duba zaka ga Allah yana tabbatar mana abubuwa guda biyu suna sa sama ta kusa tsagewa. Na ɗaya, tsoron Allah. Na biyu, idan aka yi ma Allah ƙarya to sama tana kaɗawa saboda tsoron Allah dai har yanzu, wanda a dalilin haka ya sa Allah ya kawo wannan bayani a suratu Maryam. Ya ce gayatu ma fi hadha alwajhi anna ayata shura hadhihi fiha ijmal. Saboda haka Muhammadu Aminu Shankiti ya ce idan ka dubi wannan ayar da ta zo a suratu shura ka kwatanta ta da waccan da ta zo a suratu Maryam, za ka ga ita wannan ayar ta suratu shura ta zo da bayani a dunkule ba a warware shi ba. Don haka yasa dole sai malamai sun yi bayani kafin za ka gane. Amma wancan ta suratu Maryam a bayyane take, a bayyane take, domin abin da Allah ya ce takadu samawati yatafattarna minhu, kaga ya ce minhu, kaga ya riga ya tabbatar maka. Ai wa qalu rahmanu walada, da suka ce Allah ya riƙiɗa, wannan kalman takadu samawati yatafattarna minhu, a dalilin wannan magana sama tana kusan tsatsagewa. So kaga magana ta zo a bayyane. Amma a nan suratu shura da Allah ya ce lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwal aliyyul azim, sai Allah ya ce takadu samawati yatafattarna min fawqihinna. Bai yi bayanin abin da yasa sammai suke ƙoƙarin tsatsagewa din ba. Saboda haka yasa ita wannan ayar sai zama ta zo da dunkule, bayani a dunkule. Waɗancan ayoyin suratu Maryam ja'a zalika muwaddihan fi ayati Maryam al-mazkura, sai zamanto waccan aya ta suratu Maryam ita ce ta warware mushkiloli da suke tare da wannan aya. To don haka fassara guda biyu ɗin nan su ne waɗanda Muhammadu Aminu Shankiti ya kawo a tafsirinsa, sai ya ce wakilal wajhaini haqqun, kowace fuska ka fassara wannan ayar da ita a tsakanin fuskoki guda biyu ɗin nan ta dace. To iya inda ya tsaya kenan, amma kuma gaskiya fassarar ba ta tsaya nan ba, saboda an samu wasu dalilai daga sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yake sa sama ta yi kusan tsatsagewa? Ta sashin Alkur'ani an samu hujjoji guda biyu, amma a ta sashin hadisin manzon Allah akwai dalili na uku. Me wannan dalilin? Yawan mala'iku. Saboda yawan mala'iku sama tana kusan tsagewa. Wannan fassarar ya zo ne ta hadisin manzon Allah, kuma an samu dalilai kamar guda uku waɗanda suke tabbatar da haka. Na ɗaya, akwai hadisin da aka samu na Abu Zarrin Al-Ghifari. Wannan hadisin yana Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cike yake cewa inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ba ku gani, wa asma'u ma la tasma'una, kuma ina jin abin da ba ku ji. Kuma gaskiya ne, Annabi yana gani abin da mu ba ma iya gani, Annabi yana jin abin da mu ba ma ji. Saboda me? Saboda shi manzo ne na Allah. Don haka Allah yakan nuna masa abubuwa. To ranan Annabi yana zaune da sahabbai, sai da ya faɗa musu wannan magana, ya ce ina ganin abin da ba ku gani kuma ina jin abin da ba ku ji. Sahabbai suka mai da hankalinsu ga Annabi, sai manzon Allah ya ce attati sama'u, a yanzu ɗin nan sama ta yi ƙara. Sai ya ce wa hukka laha an ta'itta, kuma ya cancanta ta yi ƙara ɗin. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa. Kaga Annabi yana tare da sahabbai, su ba su ji ƙaran ba, amma Annabi ya ji. Kamar ɗazu ne da muke magana, a mala'ika Jibril yana zaune da manzon Allah, sai ya ji ƙara ta sama, ya ɗaga ido sai ga an buɗe wata ƙofar sama. To kaga abu ne wanda in ba mala'ika ba, in ba manzon Allah ba, kai ba za ka sani ba, ba za ka sani ba, saboda bai shafi rayuwarka ba. Amma da yake shi Annabi manzo ne, Allah yana mar wahayi, sai ya zamanto yana jin abin da ba ma ji, yana ganin abin da ba mu gani. To don haka sai gaya masa habbai ya ce sama ta yi wata ƙara a yanzu, kuma ya cancanta sama ta yi ƙara ɗin. To sai ya bayyana dalili, ya ce ma fi ha mawdi'u arba'a asabi'a, babu inda za ka samu faɗin yatsa huɗu a sararin samaniya illa wa malakun, face akwai mala'ika wadi'un jabhatahu, ya ɗora goshinsa sajidan lillahi, yana ma Allah sujuda a wannan gurin. Annabi ya ce duk sammai karkab, inda duk ka duba a sama ba za a samu faɗin yatsan ɗan adam huɗu ba face akwai goshin mala'ika a ƙasa ya yi sujuda, saboda yawan mala'iku. Sai ya ce wallahi lau ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan, da dariyar ku kaɗan ce na a rayuwa, wala bakaitum kasira, kuma wallahi kukan ku da za ta fi yawa. Sai manzo Allah ya ce wa ma talazzaztum bin nisa'i alal furushi, ko da kwanciya kuka yi da mata a shimfiɗa ba za ku yi sha'awarsu ba, in ji manzon Allah. Inda kana ganin abin da Annabi Muhammad yake gani, wallahi ba ka iya ɗanɗana ruwa. Manzon Allah ya ce kai zaman garin ma ba za ku iya ba, la kharajtum ila su'udati, barin gari za ku yi ku hau tsaunuka, taj'aruna ila Allah, kuna kururuwa ga Allah kurum. Saboda haka kuna tawali'u ga Allah, saboda addu'a Allah ya kawar da bala'in da ke gaban ku, don ba ku san menene Allah ya muku tanadi a gaba ba. Allah ka mana sauƙi. Abu Zarri a lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan sai yake cewa ya laitani kuntu shajaratan tu'bad, kai ina ma a ce ni ba mutum ba ne Allah ya yi ni. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, Annabi yake cewa da kun san abin da na sani, da dariyar ku kaɗan ce, kukan ku yafi yawa. Sai Abu Zar ya ce kai ni da a ce bishiya ne ma aka yi ni, bishiyar ma ta ƙaya wanda za a yi ta saranta, a zo a sari nan a tafi, a sari nan a tafi. Kaga kenan dai ba zai tabbata a makomar aljanna ko wuta ba. Yace wannan yafi mai sauƙi, saboda bai san ina za shi ba a lahira. Sahabi yake faɗin wannan, bare kuma mu. Allah ka kyauta ƙarshen mu.
Wannan hadisin isnadin sa yana da kyau, yana silsilatu sahiha, hadisin 1722. Mai hadisin nan yake karantar da mu? Ai ana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce sama ta yi ƙara. Sai Annabi ya ce kuma ya cancanta saman ta yi ƙara. Sai Annabi ya bayyana dalilin da yasa yake cewa ya cancanta a ce sama ta yi ƙara saboda nauyi ko? Sai Annabi ya ce to ai babu inda za ka samu faɗin yatsa huɗu face akwai goshin mala'ika yana sujuda a gurin. Kaga Annabi yana nuna mana yawan mala'ikun sama ya sa sama take ƙara. Kaga an samu fassara ta uku kenan. Kuma ba shi kaɗai ba, akwai hadisin Jabir wanda shi ma ya zo da bayani kamar haka, wanda a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma fi samawati sab'i mawdi'u qadamin. Kaga ba sama ta ɗaya ba, Annabi ya ce sammai bakwai karkab gaba ɗayansu ba inda za ka samu gurbin sawu ɗaya tak wurin takawa daidai kafar ɗan adam, wala shibirin koko daidai kamu na hannu, wala kafin ko gwargwadon faɗin tafin hannun ɗan adam, ba za ka samu ba. Daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai ka samu sarari wanda ya kai tafin ɗan adam. Sai Annabi ya ce illa wa fihi malakun, face akwai mala'ika a gurin. Kaga in ka daga ido zaka ga sama fili ne kawai, kai baka kana ganin babu komai. Shi kuma manzon Allah ai ya faɗa mana, ya ce yana ganin abin da babu gani. Manzon Allah ya ce daga nan har sama ta bakwai babu faɗin tafin hannun ɗan adam wanda babu mala'ika a gurin. Shi wannan mala'ikan ƙa'imun ko dai yana tsaye, aw raki'un ko yana ruku'u, aw sajidun ko kuma yayi sujuda. Dan kowanne akwai masu ibadar haka. Wasu mala'ikun ibadarsu ita ce tsayuwa kurum, wasu mala'ikun ibadarsu ita ce ruku'i, wasu mala'ikun ibadarsu ita ce sujuda. Shi yasa sai Allah ya haɗa shi ga al'ummar manzon Allah, sai aka haɗa mana gaba ɗaya. Wannan Ibn Hajar ya kawo shi a bayaninsa da ya zo a Tuhfatun Nubala, shine hadisi na 82, ya ce hadisin yana da kyau. Haka in ka duba Fathul Bari mujallar na 6 shafin 306, Ibn Hajar yake cewa akwai ma riwaya da aka samu ta al-Imam Tabarani wanda ya zo ta hadisin Aisha matar ma'aiki. Kaga an samu hadisin Abu Zar al-Ghifari, hadisin Jabir bin Abdullah, hadisin Aisha, Allah ya kara musu yarda, wanda Annabi ya tabbatar da yawan mala'ikun da suke sararin samaniya. Sannan na uku, hujjar hakan ta zo ta hadisin Anas bin Malik. Shi ma ta wannan hanyar mutane malamai suka gane cewar babu halittar da ta kai mala'ika yawa. Don kaga abin da manzon Allah ya faɗa, daga nan har sama ta bakwai a ce maka babu gurbin tafin hannu face akwai mala'ika a tsaye. Kaga ya gwada maka babu halittar da ta kai mala'iku yawa. To hadisin Anas kuma ya zo da bayanin tafiyar da Annabi ya yi sama, al-Isra wal Mi'raj, tafiyar da manzon Allah ya yi lokacin da Allah ya ɗauki Annabi, ya turo mala'ika Jibrilu, aka ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka tafi da shi sama. Manzon Allah da kansa yake ba da labari a wannan hadisi, ya ce fa'ataina sama'a sabi'a, sai gashi mun iso sama ta bakwai. Da ana tafiya da shi daga sama ta ɗaya, sama ta biyu, har aka je sama ta bakwai. Da aka je sama ta bakwai, ƙila sai aka ce man haza, waye? Saboda ba za a buɗe ƙofa ba sai da izini. Ƙila sai ya ce Jibrilu ne. Ƙila sai aka ce man ma'aka, wa yake tare da kai? Ƙila sai aka ce Muhammadun, ai Annabi Muhammad ne. Ƙila sai aka ce wa qad ursila ilaihi, har lokaci yayi an aika masa. Marhaban bihi wala ni'mal maji'u ja'a, maraba da zuwan Muhammadu, maraba da zuwan babban bako, wato wannan mai zuwan ana murna da zuwansa. Sai ya ce fa ataitu ala Ibrahim, kaga sama ta bakwai kenan. Manzo Allah ya ce da muka shiga sama ta bakwai ɗin nan, sai ga ni na iso ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Fa sallamtu alai, sai ne ma Annabi Ibrahim sallama. Fa qala, sai Annabi Ibrahim ya ce marhaban bika min ibnin, maraba da zuwan ɗa. Haka Annabi Ibrahim ya gaya wa Annabi Muhammad, kuma haka ma Annabi Adam ya gaya wa Annabi Muhammad.
Waɗannan annabawan guda biyu, lokacin da manzon Allah ya Isra'i, da ya haɗu da Annabi Adam sai ce maraba da zuwan ɗana, da ya haɗu da Annabi Ibrahim shi ma ya ce maraba da zuwan ɗana. Waɗannan annabawan guda biyu ya ce marhaban marhaban bika min ibnin wa nabiyyin, maraba da zuwanka a matsayin ɗana da kuma annabin Allah. To shine sai annabi ya ce farufi aliyal baitul ma'mur, sai gashi an ɗago min albaitul ma'mur. Manzon Allah ya ce sai gashi an ɗago albaitul ma'mur. Fasa'altu Jibril, sai na tambayi mala'ika Jibril, menene wannan haka? Faƙala, sai ce hazal baitul ma'mur, wannan ɗakin shi ake kiransa albaitul ma'mur. Sai mala'ika Jibril ya ce masa, to kaga wannan ɗakin, yusalli fihi kulla yaumin, a kowace rana mala'iku da suke zuwa su yi sallah 70,000 malakin, mala'ika 70,000 ne. Sai mala'ika Jibril ya ce kuma waɗannan mala'iku 70,000, idza kharaju lam ya'udu ilaihi akhir ma alaihi, idan sun bar wannan masallacin ba za su sake dawowa ba har abada. Wato su kamar yadda ka san ake tafiya a yi ɗawafin Ka'aba, to in kai ɗawafi kana isa ki koma umra ko aikin haji. To amma su mala'iku albaitul ma'mur sau ɗaya ake ziyararsa, ba za a sake ba har abada. To kaga yau mala'iku ba za a haɗa daidaita da yau mutane ba. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari, babu zikirin mala'ika, kuma yana Sahihu Muslim, babu Isra'i bi Rasulillah. A riwayar al-Imam Muslim, annabi ya ce thumma rufi aliyal baitu, aka ɗaga min wani ɗaki da ake kiransa albaitul ma'mur. Fakultu, sai ce ya Jibrilu, ma haza, me wannan ya kai mala'ika Jibrilu? Qala hadha albaitul ma'mur. Sai mala'ika Jibrilu ya ce ai wannan shine albaitul ma'mur. Sai mala'ika Jibrilu ya ce yadkhuluhu kulla yawmin. Kaga ba kamar riwayat al-Imam Bukhari yusalli fihi ba, yusalli fihi masu sallah. A riwayar al-Imam Muslim yadkhulu kulla yawmin 70,000 malakin. Kaga wannan shi tabbatar da dawafi ake nufi. Mala'iku 70,000 suke dawafin albaitul ma'mur. Idza kharaju minhu lam ya'udu fihi akhir ma alayhi. Idan sun bar wannan masallacin ba za su sake dawowa ba har abada. Saboda ka yasa masallaci ne mai daraja wanda Allah ya sa shi a sama ta bakwai, kuma Allah ya rantsuwa da shi a cikin Alkur'an, wanda shine Allah yake cewa wal tur wa kitabin mastur fi raqin manshur, wanda Allah ya rantsuwa da ya jera waɗannan can gaba sai ya ce wal baitul ma'mur. Al baitul ma'mur, ɗakin da ake rayawa. Ibnu Kasir ya ce ta'abbaduna fihi wa yatufun, yanda ka san muna ibada ga Ka'aba a doron ƙasa, to haka su ma ya ce kama ya tufu ahlul ardi bi ka'batihim, yanda muke dawafin Ka'abar mu a nan doron ƙasa, kazalika zakal baitu, haka wancan ɗakin da yake sama ta bakwai mala'iku su ma suke dawafinsa. To sai Ibnu Kasir ya ce huwa ka'batu ahli sama'i sabi'a. Idan aka ce albaitul ma'mur, Ka'aba ce ta mazaunan sama ta bakwai kadai. Sai ya ce ولهذا وجد إبراهيم الخليل عليه السلام مسندا ظهره إلى البيت المامور. Saboda kai sa shi Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad bai haɗu da shi ba sai a sama ta bakwai. Kuma da ya taho wajen Annabi Ibrahim din sai ga ya jingina da wannan masallacin. Ma Annabi Ibrahim ya jingina da albaitul mamur. Me dalili? Sai Ibn Kasir ya ce aljaza'u min jinsil amal. Allah ya saka ma Annabi Ibrahim gwargwadon aikinsa. Ai Annabi Ibrahim ne ya gina Ka'aba da ake bautar Allah a doron ƙasa. To sai Allah ya saka mishi a bayan rasuwan shi, ya kai shi sama ta bakwai, ya kai shi ga wancan Ka'abar ta mazauna sama ta bakwai. Ya ce li'annahu banil Ka'aba, saboda shi ya gina Ka'aba da take doron ƙasa. To wancan Ka'abar da take sama ta bakwai, Ibn Kasir ya ce huwa bi hiyalil Ka'aba, yanda kaga Ka'aba take a saitin Ka'aba, haka wancan Ka'abar ta sama ta bakwai take. Sai ya ce wa fi kulli sama'in baitun, a kowane sama akwai ɗakin ibada, kamar yadda a ƙasa nan akwai Ka'aba, a sama ta bakwai akwai Baitul Ma'mur.
To a kowace sama akwai Ka'aba ya ta'abbadu fiha ahluha. Saboda haka waɗanda ke zama a wannan saman suna bautan Allah a wannan Ka'aba ɗin. Wa yusalluna ilai, shine alƙiblar su, kamar yadda ka san a nan idan za ka yi sallah sai ka fuskanci alƙiblar Ka'aba. Wallazi fi sama'i duniya, Ka'abar da take sama ta kusa ita ce ake kira Baitul Izza. Wannan duk yana cikin bayanin Ibn Kasir, Allah ya mishi rahama. Haka nan Ibn Taymiyya shi ma ya tabbatar da wannan. Don haka fassara ta uku game da wannan ayan, wato shi ke nuna mana cewar nauyin mala'iku shi ke kusan ya sa sama ta tsatsage. Kuma ba shakka wannan zaka gani ta bayanin Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafin 126, ya ce wa mala'ikatullahi, su mala'iku, la yuhsi adadahum illallah, babu wanda ya san iyakansu banda Allah, babu wanda ya san adadin mala'iku sai Allah. Kaga mun samu fuskoki guda uku kenan na fassarar wannan aya. To sai ta huɗu, ita ce fuska ta ƙarshe. Idan aka ce takadu samawatu ya tafattarna, sammai suna kusan tsatsagewa, me yasa? To amsa ta huɗu ita ma ta zo ta hadisin manzon Allah Saboda nauyin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda nauyin al'arshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin kuwa an samu hadisai daga manzon Allah waɗanda suke tabbatar mana cewa babu halittar Allah da nauyinta ya kai nauyin al'arshi. Kuma kar mu manta cewa al'arshi yana saman sammai bakwai. Al'arshi yana ina? Saman sammai bakwai. To idan aka ce takadu samawatu ya tafattarna min fawqihinna, sammai suna kusan tsatsagewa, me yasa? Saboda akwai wani abu mai nauyi a saman sama ɗin, wani abu mai nauyi wanda ya sa saman take neman tsagewa. To kaga al'arshin Allah ne. Don babu shakka an samu hadisai daga manzon Allah. Babu ma hujjan da take da ƙarfi. Akwai riwaya ta Abdullah bin Abbas da aka samu. Akwai riwayar Abdullah bin Abbas. Ka san cikin matan annabi akwai wanda ake kiranta Juwairiya, Allah ya kara mata yarda. Juwairiya matar manzon Allah. To ita wannan matar dama an ce mai yawan zikirin Allah ce. Allah ka samu iya koyi da ita. Mace ce mai zikirin Allah. Abdullah bin Abbas yake ba da labarin ta, marran nabiyyu biha wa hiya fi zikirin. Annabi ya wuce ta tana zikirin Allah. Summa marra biha qariba min nisfin nahari. Sai da 12 rana ta kusa da annabi ya zo wucewa, sai tarar da har yanzu dai tana zikirin Allah. Faƙala laha, sai manzon Allah ya ce, ma zilti ba'du ha huna, tun da na wucen nan wucewar farko kina nan har yanzu? Sai ta ce, ƙwarai ina nan, ina ta zikirin Allah. To sai manzon Allah da yake ya ga tana son aikin lada, sai ce, ala u'allimuki kalimatin, ko kina son in sanar da ke wasu kalmomi? Sai annabi ya ƙirga su, subhanallahi adada khalqihi. Sai annabi ya maimaita sau uku. Subhanallahi rida nafsihi salasa marratin, annabi ya maimaita sau uku. Subhanallahi zinata arshihi salasa marratin, manzo Allah ya faɗa sau uku. Subhanallahi midada kalimatihi, shi ma salasa marratin, annabi ya faɗa sau uku. Wannan riwaya tana Sunan Nasa'i, tana Sunan Nasa'i. Waɗannan hadisin ya zo da lafuzza daban-daban. Saboda haka yasa a kowane tsari mutum ya karanta shi yana samun lada, tunda duka waɗannan tsarukan annabi da kansa ya karantar. Misali a riwaya ta al-Imamu Muslim, al-Imamu Muslim ya kawo hadisin, amma riwayar ita kanta Juwairiya din, ba Abdullahi bin Abbas ba. Kaga wancan riwaya da muke magana a kai, Abdullahi bin Abbas yake ba da labari, amma wannan riwaya ta al'imamu Muslim, ita kanta Juwairiya da kanta take ba da labari. Yana babu tasbihi a walan nahari. To Juwairiya ta ce inna nabiya kharaja min indiha.
Annabi ya fita daga gidanta, kaga ya gwada cewa a ranar kwananta ne annabi ya kwana a wurinta. Da ya zo fita bukura da asuba kenan, hina sallar subha, lokacin da annabi ya sallar asuba, lokacin da ya yi sallar asuba ita kuma wa hiya fi masjidiha, tana wurin sallarta. Thumma raja'a ba'da an adha, bayan hantsi ya daga sai gashi annabi ya dawo gida. To da annabi ya taho bayan hantsi ya daga, wa hiya jalisa, ya tarar da ita tana zaune. Faqala, sai manzon Allah ya ce, ma zilti alal hali allati farattuki alaiha, yanzu baki gushe ba kina wancan halin da na rabu da ke akai, wato yanda na baki kina zikiri haka har yanzu? Kala, sai ta ce na'am, ƙwarai kuwa. Faqala, sai annabi ya ce, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin salasa marratin. Kin ga rabuwana da ke, rabuwana da ke. Kaga ya rabu da ita, ya tafi masallaci, aka yi sallar asuba. Bayan an sallar asuba annabi ya zauna aka yi zikiri, rana ta dago, ya yi walha ya dawo gida. To shine annabi ke cewa wannan dadewar da ya yi akwai wasu kalmomi guda huɗu da ya faɗa sau uku uku. Kalmomin guda huɗu ne, amma ya faɗe su sau uku uku ne, kaga bai wahal da kansa ba. To amma duk da haka sai annabi ya ce, lawuzinat bima qulti, da za a gwada nauyin abin da kika faɗa munzul yau, duk zikirin da kika yi tun daga bayan sallar asubahi har zuwa yanzu kusan azahar, manzo Allah ya ce lawazanat hunna, da waɗannan kalmomi guda huɗu da na faɗa kurum nauyin su ya rinjaye duk abin da kika faɗa. Kaga ya gwada yana da lada mai yawan gaske. To sai annabi ƙirga ya ce, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi. To wannan riwaya da ta zo a Sahih Muslim da ya ce subhanallahi wa bihamdihi sai ya jera sauran kafin aka kawo subhanallahi wa bihamdihi, kuma babu laifi. Kamar misali za ka iya cewa subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimat wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Kaga baka sake maimaita subhanallahi wa bihamdihi ba, ka ce subhanallahi wa bihamdihi sai ka jera su, ka sake cewa subhanallahi wa bihamdihi sai ka jera su. Wannan riwaya tana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 347. Ta akwai riwaya da ta zo kuma don kaga riwayar al-Imam Abu Dawud daban, riwayar al-Imam Tirmidhi daban, riwayar al-Imam Nasa'i daban, riwayar al-Imam Muslim daban. Haka za ga riwayoyin sun zo daban-daban. Akwai tsarin yin wannan zikiri, duk wanda ka ɗauka kuma ya dace. A wannan tsarin annabi ya ce, ala u'allimuki kalimatin taqulinaha, shin kina so in gaya miki wasu kalmomi da zaki riƙa faɗa tunda kina son lada? Ki ce subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi. Sai da annabi ya faɗa haka sau uku. Sai manzo Allah ya ce subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi rida nafsihi. Sai manzo Allah ya ce subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi zinata arshihi. Sai manzo Allah ya ce subhanallahi midada kalimatihi. Ya dinga maimaitawa sai da ya kawo sau uku. To wannan riwayar ma tana cikin Sunanun Nasa'i, ya kawo ta a babu nau'un akhar min adadi tasbihi. Duk dai hadisin Juwairiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya nuna cewar al'arshi yana da nauyi. Wannan hadisin hujja ce da take tabbatar da nauyin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma za ka gani ga sharhin da malamai suka yi ma hadisin, kamar misali sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim a juzi na 15, shafi 17, shafi na 44, ya ce ai da Allah da annabi ya ce subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi, subhanallahi wa bihamdihi gwargwadon tawadar da ta rubuta kalmomin Allah, gwargwadon tawadar da ta rubuta kalmomin Allah. Wato kana nufin babu tawadar da za ta iya rubuta kalmomin Allah. To haka nan kana zikirin Allah adadin da babu yawansa.
To sai ce qala ulama, malamai suna cewa isti'maluhu huna majazan li'anna kalimatullahi ta'ala la tuhsaru bi addin wala ghairihi. Kalmomin Allah ba a iya ƙididdige su, tunda ba a iya ƙididdige su, kaga za a yi misalin su da tawada. Saboda kai sai ya ce subhanallahi bihamdihi midad kalimati. To sai ya ce thumma zinatal arshi, kaga sai ya tabbatar mana al'arshi yana da nauyi. To wannan shi ya kawo hujja ta uku da take nuna cewar abin da ya sa sammai suke ƙoƙarin tsatsagewa saboda nauyin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wanda ya tabbata ta bayanin Annabi Muhammad. Shi sai sun martaka ila a'zam min zalika wa abbara anhu bi hadha. Sai zama annabi sai karantar da ita step by step, step by step, ɗaya bayan ɗaya. Manzon Allah ya ce subhanallahi bihamdi adada khalqi, yawan halittu. Subhanallahi bihamdi rida nafsi, gwargwadon yardar ran Allah. Subhanallahi bihamdi zinata arshi, gwargwadon nauyin al'arshin Allah. To sai aka ce subhanallahi bihamdi midada kalimatihi, gwargwadon tawadar rubuta kalmomin Allah. Kai ka sani babu wanda zai san yawan tawadan da ake buƙata a rubuta adadin kalmomin Allah. Saboda haka sai ya zama annabi yana gaya mata daga ƙasa zuwa sama yawan halittun Allah. Sai aka zo gwargwadon yardan rai na Allah, gwargwadon yardan zatin Allah, sannan aka zo gwargwadon nauyin al'arshin Allah. To kaga kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar al'arshi yana da nauyi. Don haka da Ibn Taymiyya ya tattaro waɗannan hadisai da muka karanta, labarin Juwairiya a Majmu'u Fatawa mujallal na 6 shafin 553, sai ce fa haza yubayyinu anna zinatal arshi asqalul mizani. Wannan hadisin shi ya tabbatar mana, ya kawo mana bayani cewa idan ana neman abin da ya fi nauyi a duniya karkab, to al'arshin Allah ne. Zinatal arshi asqalul auzani, babu abin da nauyinsa ya kai nauyin al'arshin Allah. To kar mu manta kuma al'arshin Allah yana sama da sammai. To idan aka ce sammai na kusan su tsatsage, saboda me? Saboda akwai abin da ya fi komai nauyi a duniya a samansu. Wannan kaga ya samu bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bisa ga wannan hadisi da kuma yanda aka ya dace da fahimtar salaf, kamar misali Ibn Qayyim Jawziya a littafin Al-Manarul Munif, Al-Manarul Munif da ya kawo wannan bayanin, Ibn Qayyim Jawziya da ya kawo hadisan Juwairiya yana shafin 34 a littafin Al-Manarul Munif, ya ce subhanallahi wa bihamdihi. Kaga wannan zikirin subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, wannan riwaya guda ne. Yace ala mujarrad zikiri, abin da annabi yake karantar da mu shine wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, ladarsa ta ɗara wanda ya ce subhanallahi kadai abu'afan mudha'afa, ninkin baninki, ladan ya ɗara. Ya ce fa inna ma ya ƙumu bi kalbin zakir hina ya lokacin da kake cewa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, ai lokacin da kake faɗa kana hararo me kake faɗa, kana bin ma'anarsa min ma'arifatihi wa tanzihihi wa ta'zimihi. Lokacin da kake cewa tsarki ya tabbata ga Allah tare da godiya gare shi adadin yawan halittunsa, ai kaga kenan kana suranta yawan halittun Allah lokacin da kake wannan zikirin. Kaga wancan kuma da yake zikiri subhanallahi faqat, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, me yake zuciyarsa? Yace yusammi, ya ce innama yadhharu fi ma'rifati hadha dhikr bi ismi Allah faqat, wa hadha yusamma dhikr mudha'af. Shi wannan da yake kace tsarki ya tabbata ga Allah yawan halittunsa, kaga kenan zuciyarka za ta ringa hararo halittun Allah suna da yawa. Wanda ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah sau ɗaya, kaga tunaninsa girman Allah ɗaya yake dubawa.
Sai ce wa huwa a'zamu sana'a min adh-dhikr al-munfarid. Saboda haka yasa akwai idan ka ce subhanallahi, Ibn al-Qayyim ya ce wannan ana kiransa az-zikrul mufrad. Az-zikrul mufrad zikiri ne makadaici. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, az-zikrul mufrad ne, zikiri ne guda. Amma idan ka ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, wannan ana kiran shi az-zikrul mudha'af. Kaga ba zikiri ne al-mufrad guda ɗaya ba, zikiri ne wanda aka ninninka abubuwa a tare da shi. Saboda haka yasa ya ce tadammanu insha'an wa ikhbaran amma yastahiquhu ar-rabbu min at-tasbih. Shi wannan zikirin sai zama an tsara shi yanda mutum yake suranta dalilai da suka sa Allah yake cancantar a girmama shi, wa sana'i alaihi, ayi yabo ga Allah. Saboda haka yasa ake cewa adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, wato hazal adad al-azim alladhi la yablughuhu al-adun. Idan aka ce tsarki ya tabbata ga Allah adadin halittunsa, to dan Allah waye isa ya ƙirga halittun Allah? Ibn Qayyim ya ce babu shi. To kaga kenan ashe kamar kana cewa ina girmama Allah, ina tsarkake Allah, wato ni ba zan jingina na ƙasa ga Allah ba adadin yawan halittun Allah. Inda za a zauna ƙirga halittun Allah har a gama kirgawa, ba zan yi shirka ga Allah ba. Wato abin da kake faɗa kenan, ba wai kana cewa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi, in ka faɗa aka sai a ce to bari a rubuta ma lada miliyan. A'a, ai sau ɗaya ka faɗa, ladan ka guda ne. Amma me ake son zuciyarka ta suranta? Ana son zuciyarka ta suranta ma'anar adada khalqihi. Kana cewa na yadda zan tsarkake Allah, na yadda zan tabbatar da kamalar Allah, kuma ba zan taɓa shirka da Allah ba, ko da za a kai ƙirga yawan halittun Allah zuwa ƙarshe. Wato inda za a ƙirga halittun Allah har a kai ƙarshe, ba zan yi shirka ga Allah ba. To kaga ya nuna kana suranta girman Allah, kuma kana alkawari ma Allah bisa ga wannan ibada da kake ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To har dai annabi ya kawo ga zinatu arshihi, sai Ibn al-Qayyim ya ce kaga kenan fihi isbatul lil arshi, wannan ya tabbatar mana akwai al'arshin Allah. Ashe al'arshi gaskiya ne, ya zo ta bayanin manzon Allah, ya zo ta bayanin da annabi ya yi ma matarsa Juwairiya, wa idafatuhu ila rabbi subhanahu wa ta'ala. Kuma duk sa'ilin da aka ce al'arshi zaka ga an jingina shi ga Allah. Shi yasa aka ce zinatu arshihi, nauyin al'arshinsa. Wa ake nufi? Ana nufin Allah. Wa hadha yaruddu ala man yaqulu inna al'arsha laysa bisaqilin wala khafifin. Shine sai Ibn Qayyim ya ce don haka in ka ji wani malami yana cewa al'arshin Allah ba shi da nauyi, al'arshin Allah ba sako-sako ba ne, duk wanda ya faɗi wannan ya ce ka gaya ka ce haza lam ya arif al'arsha, wannan bai san al'arshin Allah ba, wala qaddarahu haqqa qadrihi, kuma bai ma kimanta girman yanda ya kamata a kimanta al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kaga ya nuna akwai al'arshi, kuma al'arshin Allah yana da girma, yana da nauyi. To nauyin nan shi yasa sammai ke wato kusan su tsatsage. Kaga mun samu fassarori guda huɗu waɗanda gaba ɗayansu sun dace da fassarar malaman sunna, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rahama. Sai ya ce mai a gaba?
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce wallazina takhadhu min dunihi awliya, waɗanda suka riki wani Allah a matsayin abu ababen jibinta, waɗanda suka riki wani Allah a matsayin ababen jibinta. Kuma abin da ke faruwa da mutane kenan, saboda haka zaka ga wani ya riki aljani, saboda haka aljani yake biya mar buƙata, wani ya riki gunki. Hanyoyin neman biyan buƙata ga suna ratata, wanda shi ake nufi da ittakazu min dunihi awliya.
Sun riƙi wani Allah a matsayin masoya, a matsayin majibanta, a matsayin waɗanda za su biya musu bukatu. Saboda haka za a ce je ka gurin bokawa ne, je ka gurin ka yi tsafi kaza da sauransu. Sai Allah ya ce Allahu hafizun alaihim, Allah shine mai tsaro a kansu, Allah shine mai tsaro a kansu. Wa ma anta alaihim bi wakil, kai Muhammad ba a wakilta ka ka zama mai kulawa da su ba. Fassara biyu ne. Na ɗaya, da aka ce Allahu hafizun alaihim, ana nufin dukkansu Allah yana ganin su. Saboda haka da wanda ke roƙon aljani, da wanda ke tsafi, da wanda yake addu'a ta sunna, wanda yake roƙon Allah akan tafarki na ƙwarai, Allah yana tsaron su, Allah ya san kowa. Allah shi yake tsaro, ya san duk abin da mutane suke yi. Wa ma anta alaihim bi wakil, kai ba a dora ka ka zama wakili a kansu ba. Saboda haka ka ƙyale su su yi ta yi, akwai ranar gamuwa da Allah. Wannan fassara guda kenan. Kamar misali a suratu Saba'i, inda aya ta 21, inda Allah yake cewa wa rabbuka ala kulli shay'in Hafiz, wa rabbuka ala kulli shay'in hafizun. Allah mahaliccinka mai tsaro ne akan dukkan komai. Saboda haka Allah yana tsare komi, Allah ya san duk abin da ke aukuwa da wanda yake bautansa da wanda yake kafirce masa. Fassara guda kenan. Sai fassara ta biyu, idan aka ce sun riƙi wasu abubuwa saboda neman biyan buƙata, sai Allah ya ce Allahu hafizun alaihim, alhali Allah shi yake tsare bukatun nasu. Allah shi yake tsare bukatun nasu. Saboda haka duk inda ka ga matsafi ya yi tsafi kuma tsafin nasa ya tabbata, shi wannan matsafin sai ya riƙa ɗauka ai tsafinsa ne ya bashi. A'a, Allah ne ya biya ma buƙata. Idan wani ya riƙi addu'a ta ƙwarai ya samu biyan buƙata, Allah ne biya mar. Idan kafiri ya riƙi kafirci ya samu biyan buƙata, Allah ne biya mishi. Amma shi kafirin bai yadda ba, yana ganin gunkin da ya bauta ma shi ya bashi, yana ganin aljanin da yake wa biyayya shi yake bashi. To alhali kuskure ne. Ai gaba ɗaya babu wani abin da ke duniya nan wanda wani ke iya ba da shi in ba Allah ba. Haka Allah ya tabbatar a suratul Nahl aya ta 53, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Babu wata ni'imar da za ta same ku a nan duniya, Allah ya ce face daga Allah ne. Saboda haka idan matsafi yayi tsafi yayi tsafi, sai Allah ya ce gashi, sai ya ɗauka tsafin ne ya bashi. A'a, Allah ne ya bashi. Idan mutumin ƙwarai yayi addu'a sai Allah ya ce gashi, to shi da yake ya bi sunnar Manzon Allah ya gane Allah ne ya bashi, sai ma Allah godiya. Saboda haka yasa kar ka ɗauka don matsafi ya yi tsafi ya samu biyan buƙata wannan ya nuna tsafi daidai ne. Da matsafin da wanda ya shiryu babu mai biyan bukatunsu in ba Allah ba. Abinda Ibn Qayyim Jawziya ya faɗa kenan a littafin sa Igasatul Lahfan, yana mujallal na farko shafi na 13, ya ce laisa kullu man ajaba Allahu du'aahu yakunu radiyan bihi radiyan anhu. Ba wai dan Allah ya amsa addu'arka shikenan yake nuna Allah yana yarda da kai ba. Don akwai mutumin da idan Allah ya amsa addu'ansa yau, gobe ma aka yi sai ce a ni kam yanzu na tabbata waliyi ne, ni waliyi ne. To ai ba wai dan Allah ya amshi addu'arka ka zama waliyi ba. Wala muhibban lahu, wannan baya nuna Allah yana son shi. Wala radiyan bi fi'lihi, kuma wannan baya nuna Allah ya yarda da abin da ka yi. Saboda za a yi tsatsuba, a yi tsatsuba sai a samu biyan buƙata, sai ka ɗauka kamar tsatsubar ka ta baka. Allah ne ya baka, kuma ya baka ba dan ya yarda da hanyar da ka bi ba, ya baka ba dan yana son ka ba, ya baka ba dan ya yarda da kai ɗin ba. Sai ya ce fa innahu yujibul birra wal fajira, Allah yana amsa addu'ar na ƙwarai, Allah yana amsa addu'ar banza, wal mu'min wal kafir, Allah yana amsa addu'ar mumini, ya amsa addu'ar kafiri. Ko wannan shine gaskiya, hatta kafirai da kake gani suna addu'a suna ganin biyan buƙata, Allah shi yake biya musu. Don haka akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa inna Allah azza wa jalla yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Ai ijabar addu'a kamar duniya aka baka.
To amma sai annabi ya ce wala yu'ti ad-dina illa man yuhibbu. Allah baya ba da addini illa man ahabba, sai wanda yake son shi. Saboda haka yasa duk mutumin da kaga ya riƙe addini to Allah yana son shi kai tsaye, babu ko shakka. Duk wanda ya riƙe Allah to alama ce ta cewar Allah yana son shi. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2714. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.